Ɗazu a bayaninka ka yi bayanin cewa akwai wani gwadi da ake yi na gane imani Kirista na asali, amma akwai Rasputin wanda ya sha kuma bai mutu ba, amma mutane 16 sun sha sun mutu, amma kuma shi ma daga baya ya mutu saboda ƙarancin jini. To shi ba mai imani ba ne, kaga ai ya samu matsala. To wani bayani zaka kara a kai? Ka ce kawai Kirista mai imani ne, sun ce suna da imani, sun sha sun mutu. To ina ga ba sai na yi wani bayani ba, Rasputin da ka gira ya sha mutu, na san Kirista ne, amma kuma baya da wani dangantaka da maganan Bible. Kamar yadda na yi bayani, ai ba wai Jesus ya ce a dinga jeruwa ko ana ta shan guba ana shan domin kawai a ce wai zuwa ana so a gwada Allah ne na gaskiya ko a'a. Eh, haƙuri. Bai kamata a ce za a dinga gwada Allah ba, amma in an ce Allah ne ya riga ya kaddara haka zai faru. Kamar misalin abin da ya samu Paul lokacin yana kiwon tumakin shi, amma ba zan iya tuna daidai a iya wani guri ba ne. Yana cikin tafiya nashi sai ga wani maciji ya zo ya kuma sare shi. Kaga ba abin da ya same shi, kaga ai shi ba ya je gwada Allah ba ne, ya je sa wuce ne kawai wuta. To kaga yanayin da bambanci.
Ba ƙarin bayani, shikenan, mun gode. Tambaya ta gaba za a yi ne ma Dr. Zakir.
Na ce ba ina gani.
Ina ji dan uwana.
Ina son yi magana ne akan halittar duniya. Isaiah 422 an ce ya zauna ne a sama a kujeran sarauta a kewayen da yake duniyan nan.
Mun gode, sai tambaya ga Dr. Zakir Naik. Dr. Zakir, ka ce babu wani kuskure ko guda ɗaya a cikin Alkur'ani. To ni na ga saboda kurakurai guda 20 a cikin Kur'ani a harshen yare na Larabci. Kuma yanzu zan gaya maka wasu daga cikinsu.
إن الذين آمنوا والذين هادوا والصابئون.
An faɗa a suratul Bakara da kuma suratul Hajj.
إن الذين آمنوا والذين هادوا والصابئين.
To ne daidai a ciki?
الصابئون or الصابئين.
Bari ci gaba, tambaya na biyu. A ɗan uwa, ka yi tambayan ka ɗaya bayan ɗaya. A'a, ai ina son gama ne, ai abu ɗaya ne nake nufi. An faɗa a suratul Ɗaha sura na 63, na 63.
إن هذان لساحران.
Kuskure ne.
إن هذين لساحران.
Za ka iya bani amsa? Kuma ina da su tari-tari fiye ma da wannan, sai dai ka gama bani amsa. Dan wa za a amsa maka ɓangaren tambayanka na farko, saboda akwai mutane da dama da suke layi, ba za a tsaya mu ta amsa maka duka ba, saboda su ma su samu amsa musu a ba damuwa.
Dan uwa yayi tambaya mai kyau. Na ji ka faɗi kana da kurakurai guda 20 kuma ka ce za ka lissafo su. Kuma tambayan da kake na littafin wani ne Abdulfadi, Abdulfadi ko ba haka ba ne, ko ba daga littafin ba ne?
Daga nan ne.
Eh, na sani. Alhamdulillah, hange na ya daidai. Zan amsa maka duka 20 ɗin a take. To ni ma ina da littafin. Zan amsa duka tambaya 20 ɗin insha Allah, insha Allah. Maki na farko, maki na farko, maki na farko da nake so ka lura da shi, mafi yawancin kalaman Larabawa an samo shi ne daga cikin Kur'ani. Kur'ani shine mafi girma a littafin Larabawa, littafin Larabawa da yake mafi kololo a wurin sarrafa maganganu. Duk fasahan sarrafa yaren Larabci daga Kur'ani aka ciro shi. To Kur'ani littafi ne na fasahan yaren. To tunda Kur'ani shine uwar littafin yaren Larabci, kuma mafi yawancin yaren an ciro shi ne daga Kur'ani, to ta yaya za a yi uwar yaren za ta yi kuskure? Maki na ɗaya.
Point number two. Point number two.
Maki na biyu. Wato fa kamar misali ka ɗauki rula ne, ga kuma nambobin gwajin rulan a jiki, amma ka ce rulan baya gwaji daidai. Ina ga ba yanki da hankali ba, maki na biyu. Kuma duk da bambancin yare tsakanin Larabawan, a ƙasar Larabawa na san Dr. William Campbell ma shi zai yadda da ni saboda shi daga can yake shi ma. A tsakanin Larabawan ma harshen yakan cancanza. Za ka samu a cikin yaren Larabawan sai ka ga ma'anan kalma a wannan kabilan, in ka ji ɗaya kabilan sai ka ga ya ɗan saɓa. To a Larabawa a yarurrukan yaren yakan cancanza, kai har nufin namiji ko macen abu yakan canza. To cin za ka gwada Kur'ani da wannan yarurrukan da suke canzawan ne? A'a. Kuma hikiman mu'ujizan da yake cikin yaren a Kur'ani yana da matukan girma. Yana da girma, shi ne yake can sama ƙololo. Kuma za ka ga littattafai a yanan gizo-gizo da dama, kurakurai 12, kurakurai 21. Abdulfadi ya ce kurakurai 20. To kuna tunanin Kiristoci ne suke cewa ga kurakuran, suwaye suke cirowa? Kun san suwaye suke cirowa? Musulmai ne. Malaman wasu musulman kamar su Zamakhshari, wanda ya ce Larabcin Kur'ani ya kai matuƙa ƙololo, ya ce ya zarce har yadda Larabawa za su sarrafa shi. Larabcin Kur'ani yana da matukan girma, domin ma a tabbatar maka da hakan suka ba da misalai, ni ma zan baku misalai wanda zai ansa duka wa'annan tambayoyi 20 nashi. Misalin yana nan in ka karanta Kur'ani, ya ce mutanen Annabi Lut, tsira da aminci, duka sun ƙi 'yan aikensu. An ce sun ƙi amincewa da manzansu, amma William Campbell ya ce mutanen Nuha sun ƙi amincewa da manzanninsu. To amma ka san mun sani a tarihi cewa ɗan aika ɗaya ne aka tura musu. To kaga da akwai kurakurai. To amma Kur'ani shi cewa yi mutanen sun ƙi manzansu ba manzanninsu ba. Zan yadda da kai kamar mu wanda ba mu san larabci sosai ba. Hala, a gurinka za ka iya cewa kuskure ne, amma in ka karanta littafin da Larabawa suka rubuta. To amma abun kyau da Alkur'ani, me yasa Kur'ani yake cewa manzanni maimakon manzo? Saboda mun sani ainihin tushen 'yan aikan da aka aiko duka aikansu iri ɗaya ne, akan Allah ɗaya ne, wato tauhidi na Allah subhanahu wata'ala. To kiran da aka yi na mutanen Lut, tsira da aminci, sun ki saƙon ɗan aikansu. To kaga da suka ki ɗan aikansu Annabi Nuha, kamar sun ki duka sauran 'yan aikan da Allah ya aiko ne.
See the beauty.
Kaga fasahar magana, alhamdulillah. Hala a gurinka ka ce kuskure ne, to san ba kuskure ba ne. Kuma haka wasu suna bayanin maganar da Kur'ani ya faɗi na kun fa yakun, kasance ya kasance, wai ya kamata kun fakana ne, ce kasance ya faru. To da abun ya wuce za a iya cewa kun fakana a larabci, kun fa yakun ba, amma kun fa yakun ya fi kowanne daraja. Yana cewa Allah yana nan, shine yake yi da yanzu da in anjima.
A mun gode Dr. Naik. To za mu karɓi tambaya daga wanda suke gaba ma Dr. William Campbell. Eh, kai tambayan.
A farkon gabatarwa Dr. Campbell ya yi bayanin cewa Zulkarnain na aya na 18 da ke cikin Kur'ani na kogo ya ce Zulkarnaini shine Alexander the Great. To ya za ka yi ka tabbatar mun yanda Zulkarnain ya dawo Alexander the Great? Ni fa na karanta ne a wani bayani da kuma rubutun da wani wai Yusuf Ali ya yi. To amma me mahimmanci da zai maka ko shine Alexander the Great ko ba shi ba ne? In ka fahimci ainihin abun da ake bayani, ya kamata ka ɗauki saƙon da yake cikin abun da ana bayarwa kawai.
To mun gone, sai kuma tambaya ma Dr. Zakir Naik.
Ni ban riƙe ayan Bible ɗin ba, amma da aka ce Jona ya yi kwana 3 da yini 3 a cikin kifi. To haka ɗan Adam zai kasance kwana 3 da yini 3 a wannan duniyan. An kuma ce Jesus ya cika a kimiyyance aikin Jona.
Kanwana tana magana akan littafin Bible Gospel of Matthew Sura na 12, aya na 30 zuwa na 40, lokacin da mutane suke tambayan Annabi Isa, ka nuna muna aya ko mu'ijizozi, sai Jesus Christ tsira da aminci, ku masu mugun halin zinace-zinace kuna neman a baku aya, ba wani aya ko alama da za a baku sai dai alaman Jona. Kamar yadda Jona ya yi yini 3 da dare 3 a cikin kifi, to haka shi ma ɗan mutum zai yi yini 3 da dare 3 a zuciyar duniyan nan. Shine alaman Jona. Jesus tsira da aminci ya saka dukkan kwansa a kwando ɗaya. Idan kika je alamomin Jona, wato littafin Jona ba wuce feji 2 da dama mu mun sani. To idan kika lura da kyau, ya yi ini 3 da dare 3. Amma Jesus Christ tsira da aminci mun sani daga littafin Gospel an sa shi a cross, aka gicciye shi, aka bar su a nan. Sai can da yamma aka sako da shi daga cross, aka sa shi a sabbatical. To sai ranar Lahadi da safe, idan kuka duba labarin da aka zo aka duba, ba a samu komai a cikin sabbatical ba. To Jesus Christ tsira da aminci yana cikin ma'ajin ran Asabar da daddare, ran Juma'a ma yana ciki, ran Juma'a yana nan, ran Asabar da safe kwana ɗaya, yini ɗaya da dare ɗaya, kuma yana nan ran Asabar da daddare. Kin ga dare 2 da kwana ɗaya, dare 2 ranar Lahadi ba ga komai ba. To kaga Jesus Christ tsira da aminci ya kasance dare 2 da yini ɗaya, ba yini 3 da dare 3 bane. Dr. William Campbell ya ba da amsa a littafin shi. Wai ɓangare na rana ya kamata a ƙirga shi a matsayin rana ɗaya.
To wato kenan in mara lafiya ya zo gurina da daddare ran Asabar, sai ran Monday da safe na tambaye shi ya tsawon jimawanka a nan, zai ce mun kwana 3 ne? To bari in ce a hakan ma ni na yarda saboda kirki na. Ka ce ɓangare na rana ai tamkar ranar ne guda. To ran Asabar da daddare ɓangaren rana ne, na yadda kwana ɗaya. Ranar Lahadi da rana ɓangare na rana ne, kun ce rana guda ne, na yadda. Litinin da rana ɓangare na rana kun ce kwana, na yadda. Kun ce kwana 3 ne, ba zan yi musu ba. Amma ka sa wannan kidayan ba wanda zai ce yini 3 da dare 3. To me muƙabala? Ina ga alhamdulillah na haɗu da mara lafiya da dama, ban taɓa haɗuwa da mara lafiya har da kiristoci wanda malamansu ne wanda suka taɓa ce mun in ba su da lafiya a daren shekaran jiya, amma su ce mun sun yi rashin lafiyan yini 3 da dare 3 ne. To Jesus Christ bai ce yini 3 ba, Jesus tsira da aminci cewa yi yini 3 da dare 3. Kin ga sun samu kuskuren lissafi ne. Kin ga wannan alamun bai ba da wani tabbacin magana mutuwansa ba. Kuma ƙarin bayani, wasiyar nashi ya ce yanda Jona ya kasance haka nan ɗan mutum zai kasance. To ya Jona ya kasance lokacin da yake cikin kifi? Ya kasance a cikin kifin a mace yake ko kuma a raye? A raye. Da ya fada cikin ruwan ma yana raye. Lokacin da yake cikin kifin yana zagawa da shi a cikin tekun, a mace yake ko a raye? A raye. Da yake addu'a ma Allah a cikin kifin, a mace yake ko a raye? A raye. Da kifin ta amayar da shi a bakin teku, a raye ko a mace? A raye, a raye, a raye, a raye. To idan na tambayi Kiristoci na ce to yaya Jesus ya kasance lokacin da aka gicciye shi yana cikin sabbatical wannan wurin ma'ajin? Sai su ce a mace. Mun ce ba a kashe shi ba, alhamdulillah. In kai Kirista ne ka ce yana raye, alhamdulillah, to kaga ba a kashe shi ba. In kuma ka ce ya mutu, bai cika bayanin ku na Jonan ba. Ku nemi bidiyo kasa ɗina wanda ne magana shin an gicciye Jesus ko ba a gicciye shi ba. Za ku samu tabbacin cewa ba a gicciye Jesus ba, kamar yadda aka faɗi a suratul Nisa'i sura na 4 aya na 157.
وما قتلوه وما صلبوه.
Ba su kashe shi ba kuma ba su gicciye shi ba. Haka aka raya musu su fahimta.
Godiya muke, Dr. Zakir Naik.
Question for Dr. William.
To ku biyo mu a kashi na 4. Kuma kar ku manta ku danna muna subscription button da kuma like a tashan ku mai tarin alheri, Jakadan Alheri TV, Jakadan Alheri, tushen haskaka rayuwa.